Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Salima ta zauna tana kallon yadda ta yi wa girarta, sai mamaki ya kama ta, ta ce, "Dole zai shigo ciki, kar ki manta mutumin da ake saka ran zamowa mijinki ne. Wai dama kin iya make up haka?" Rauda ta miƙe tana kallon call ɗin na sake shigowa nasa, ta ƙarasa wajen tufafinta. Ta sauko su tana faɗin, "Make up sai an iya, Anti Salima. Anti Salima, ka iya daidaita fuskar ka ya wadatar, ban fa shafa hoda ba." Da sauri Salima ta miƙe jin ana kiranta, ta fice tana faɗin, "Za mu zauna ne mai ƙawa, please ki yi ki fito, na kai masa abincin ya ƙi ci." Murmushi Rauda ta yi ta shiga kimtsawa. Bayan ta saka abayar ne ta warware gashin kanta ta taje shi. Bata saka masa ribbon nata, ta ɗauki ɗan kwalin abayar ta buɗe shi, ta ɗan ninka gabansa kaɗan, ta daidaita shi sosai, ta caka ɗauri irin na Zahra Buhari. Kyanta ya fito sosai ya hau saman suturar ta, dan sai ta fito ɗas da ita tamkar ka sace ka gudu. Turaren ruwa irin mai kaurin nan mai sassanyen ƙanshi ta buɗe ta shafa a jikinta sosai, dan shi ba a shafa tufafi dan yana iya yin ɗan maski-maski. Shi ta shafa a matsayin mai domin bata cika son shafa mai ba. Sannan ta ɗauko wayar wajen Salima ta nufi wajen kujerar da 'yan matan nan suke, ta saka takalminta flat, ta juya ta fice a ɗakin ba tare da ta ce musu komai ba. Ta bar idanuwansu da rakata da kallo har sai da suka kula da sun bi ta da kallo ne su dukansu, sannan kowace ta ɗauke kanta. A nutse take takawa ƙwarai, kunnayenta na jiyo mata firar maza sama-sama haka. Kasancewar su maza in dai suka taru a waje to fa sai surutun nan ya cika waje komai wayewarsu. Ita dai bata yi gigin bi ta babban falon ba, tana murmushin Salima da ta taho ɗauke da butar shayi. Alamu ta mata ta yi mahaukacin haɗuwa, sannan ta mata alamun za su haɗe, wai motocin Malik sun ƙaraso za ta iya tsayawa ba ya ritsa ta a tsaye. Ita kam sai ta rasa to ina za ta nufa, ta koma ne har ya shige ko kawai ta yi tafiyarta. Tunawar da ta yi na lalle ya biyo ta wajen ƙaramin falo ya saka ta ƙarasawa ƙaramin falon, domin shi babban falon akwai hanyar shigarsa, shi yasa ta yi tafiyar ta a hankali kwance tana kallon Abdallah, wanda hakan yasa ta ji kamar hankalinta na neman tashi don irin kyan da ta ga yayi. A lokacin take ta ƙoƙarin daidaita kanta tana ganin yadda ya wani zuba mata ido yana sauke mata murmushi mai ratsa zuciyar nan, hannayensa buɗe don kawai ya tsokane ta, domin yakan yi mata haka sai ya buɗe hannayensa ya ce ta zo, ita kuma sai ta toge ta ce ta ƙi ɗin, sannan ta bi shi da harara. Hakan na matuƙar saka shi nishaɗi. Hannayensa a buɗe yana murmushi ya ce, "Zo jikina masoyiyata." A lokacin da take shirin sakar masa harara gabanta ya kwanci-kwanci ya faɗi sakamakon shigowar da Malik Yusuf Bello ya yi. Kuma idanuwansa tsayi a kan su kallo irin ya kalli Abdallah, wanda ganinsa ya saka shi faɗaɗa fuskarsa da murmushi ya miƙe tsaye don girmamawa a gare shi, domin dama sun san juna, yana siyan manyan motoci a wajensa, sai dai ba su da wata mu'amala ta kusa da kusa. Ko siyan motar wata mota ce da ya so sosai, shi kuwa ya ƙi saidawa, sai Honorable ya saka baki sannan ya saida masa ita. A hankali Yusuf ya ɗan so lumshe idanuwansa, sai dai wani irin zafi da sukar da suka masa ya hana shi abin da ya yi niyya, har ya sake buɗe su tar a saman fuskarta da ta nuna alamun damuwar da bata san ko ta menene ba, har ta ɗan ɗago da sauri za ta yi magana ta ga ya kauce fuskarsa daga barinta ya maida wajen Abdullah da sam bai san abin da yake faruwa ba, domin hannu ne ya miƙo masa don su yi musabaha. Idanuwansa ya lumshe a hankali bayan ya kalli fuskarsa. A nutse ya fitar da hannunsa daga cikin alkyabbarsa mai ɗumi ya amshi gaisuwar barka da zuwan da yake yi masa. Sai dai yana amsawar da ɗan sakin fuska ya shige cikin takunsa yadda ya saba. Ba za ka taɓa cankar halin da yake ciki ba a haka, domin sam bai nuna abin da yake ciki ba, kai za ka iya cewa babu abin da ya gani har ya ɓace wa ganinsu. Yanayinta ya nuna tashin hankalinta a bayyane har ta zauna ta dafe gaban goshinta ranta na ƙuna. Da ɗan yanayin damuwa da ganin damuwarta ya ƙaraso kusa da kujerar ya zauna yana faɗin, "Angel, me yake faruwa? Ko na yi laifi ne?" Rai ɓace ta ɗago dubanta tana dubansa, ta buɗe bakinta tana faɗin, "Na sha faɗa maka a nan ƙasar Hausa kake. Na faɗa maka bayan ƙasar Hausa.
Ka haɗu da wacce bata ɗauki haka a matsayin abin da ba laifi ba. Ko a Larabawan kuna rungume wacce ba muharramar ku ba ne. Ni ba muharramar ka bace, tunda babu wanda ya shaida ɗaurin aure na da kai. Me yasa kake son zubar min da mutunci a wajen da aka ɗauke ni ake son bani daraja ne? Haba dan Allah, yanzu me kake so ya kalle ni da shi? Faɗa ne take yi kamar wanda ya wuce misalin ɓacin ranta, hakan yasa ya zuba mata ido har ta dasa aya, sannan a sanyaye ya furta, "Ki yi haƙuri. Ban san hakan zai ɓata miki rai ba, kuma idan kina so sai na nemi alfarmar ganinsa na faɗa masa tunda kike hakan bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Hasali ma ina maki haka dan na tsokane ki ne, please ki yi haƙuri." Yanayin fitar amon muryarsa da yadda ya haɗe hannayensa yana ba ta haƙuri suka ankarar da ita abin da ta aikata. A hankali ta lumshe idanuwanta, wata matsananciyar kunya na lulluɓe dukkanin gaban jikinta da ƙofofin hancinta da idanuwanta. Ko ba komai Abdallah ba yaro ba ne, kuma kamar abin ya saka ta a fushi fiye da misali, domin sai da ta rufe bakinta bayan ya shiga bata haƙuri, a can ƙasan zuciyarta ta ringa tunanin me kenan. Ita da ke rayuwa da dukkan ƙirjin cewa in dai Allah ya yarda da ita, duk wani wanda zai ƙi yarda da ita ya jima bai ƙi yarda da ita ɗin ba, shine za ta damu dan wannan mutumin ya wani yi mata kallo kamar ya kama kwartuwa kai. Ko da yake wallahi bai iya kallo ba, wannan kalan nasa sak irin wanda za a yi wa wacce aka kama da ƙato ne. A hankali ta ɗago dubanta ganin Abdallah na ƙoƙarin sake bata haƙuri da muryarsa da ke karyar mata da zuciya da babban mutum irin wannan mutum mai alfarma sosai a rayuwar yau da gobe. A hankali ta ɗan zuba masa ido yadda idanuwansa suka rine da abin ciwo da kuma tashin hankalin da ke neman damunsa na ya ɓata mata rai. Dan a rayuwa ƙwarai yana kiran damuwarta tashin hankalinsa, don haka ɗin ne sai ta ji tausayinsa ya kama mata zuciya. A hankali ta sakar masa murmushi tana kallonsa ƙasa-ƙasa ta ce, "Ka gani ko? Ba na ce maka mu a nan idan mace na ɗaga wa namiji murya marinta yake yi ba? Me yasa kake ƙyale ni ina ɗaga murya na sama da naka?" Shi ɗin ma murmushi yayi ya kama shi yana kallon ta ya ce, "Anya kin san so kuwa? Na tabbata da kina jin abin da nake ji a kanki, da ba za ki taɓa tunanin ni zan iya saka hannuna a jikinki ba. Yaya ma zan iya dukan mace mai sai ka ce mahaukaci? Ba a dukan mace, mace tana da daraja. Duk mai dukan mata jaki ne, jahili ne, mahaukaci ne, dan bai san abin da yake ciki ba. Ba zan taɓa iya aikata hakan ba because I love you so much." Rauda ta sada idanuwanta tana jin suna ciko mata da ƙwalla. Ita kan me za ta ce wannan bawan Allah? Me za ta saka masa ne? Domin a ranar da suka fara haɗuwa yana bata kuɗi ta karɓe ta gudu, tana nufin ta ci banza, har tana ikirari ire-iren su su kama 'yar mutane su lalata ne akan 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba. Sannan a hankali ya gwada mata ita ce baƙuwar kuɗi, shi ba wannan ya kawo shi ba. Muryarta a sanyaye ainun tana kallon fuskar sa ta furta, "Abdallah, yaya zaka ce ban san ka, ban san so ba, bayan I love you too?" Idanuwansa ya tsura mata, a hankali ya furta, "Da gaske kina so na?" Rauda ta yi murmushi don yadda ya yi ɗin ya bata dariya sosai. Kai ta sada a hankali ta gyaɗa masa, ta shiga wasa da 'yan yatsunta tana tambayar zuciyarta, to me ma zai hana son sa? Ai wannan ɗin shine daidai da Rauda, shine daidai da zamanin Rauda. A tausashe bayan ya ɗan sake motsawa don dab da ita kaɗan ya furta, "Alhamdulillah, kin san ko yanzu take so ta buga ta samu farin ciki, yau kin faɗa min kina so na. Alhamdulillah, abin da ya rage min mallakar ki. Ki faɗa ma a bani a bata mu tafi. Ki sanar mata ta taimaka min na mori lokacin da nake da shi da wacce nake so. Please ki min wannan aikin." Rauda ta ɗan zaro ido tana ɗan matsawa dan bata so suna irin zaman nan, tace, "Wannan kam ni dai ba aiki na ba ne. Abin da na san aiki na ne, idan an tambaye ni, 'Rauda, kina son ɗan saurayin Balaraban nan?' sai na ce na'am ya ummi." Dariya ya kubuce masa wacce ya jima bai yi ba, har yana nuno mata hannunsu dan ba ta daina bashi dariya idan ta ce masa ɗan saurayi, yakan yi dariya hakan sosai. Da wannan firar suka samu zuciyoyinsu suka yi sanyi. Sannan bai ɗauki lokaci ba da kansa ya nuna mata zai tafi dan sun gama magana da ma. Ta sanar masa insha Allah da zarar sun yi maganar da ba ko da Malik za a neme shi dan bincike, sannan a saka ranar aure. Dan ita ma ba laifi ya burge ta, tana fatan ya riƙe mata yarinya da kyau da amana. Ɗakin ma ta nufa ta sanar mata zai tafi. Ya fito suka yi sallama, sannan ta nuna wa Rauda ta je ta taya Salima kula da bakin yayansu. Hakan yasa ta tafi, shi ma ya wuce ba tare da ma ta yarda ta yi masa rakiya ba. Ma ɗakin ta ta koma ta yi kwanciyarta, ita kuma Rauda ta nufi wajen da Muryoyin maza ke tashi suna ɗan zantawa, ta ja ta tsaya tana tunanin shiga ko komawa. Wani irin sanyi ne ya yi mata bismillah, sai ƙanshin turarukan da ta kasa gane wanne ya fi dukan zuciyarta, na wutar da ya gama kama ko ina ko na ruwan ko na baƙin da suka gama garmuwa suka ba da ƙanshi daban. Kasa duban mutanen falon ta yi, abu ɗaya ta gane shine matan na gefe ne, mazan na gefe, tafiyar ta mata da maza ce kenan. Bayan wannan sai muryar Salima da ta yi kiranta ƙasa-ƙasa sosai, domin dama ita ma tamkar tana cikin ƙaya. Ji take yi wajen ya girmi tsayuwarta. Sai dai kasancewar ya nuna baya son bayan gidan su kula da baƙinsa, dole ita babba kuma ƙanwarsa ita za ta kula da su ɗin, domin ma na ganin sauran ta ƙi turo su ta tabbata da dalili. A sanye ta ƙarasa kusa da Salima da ke saka ƙanƙara da abin ɗaukan ƙanƙarar a cikin babban jug na kwalba, sai da ta cika shi sannan ƙasa-ƙasa ta ce, "Gwara da Allah ya kawo ki, ɗauki wannan, bari na ɗauko sauran kofunan mu kai ma matan, na gama kai ma mazan." Rauda bata ce komai ba, ta saka hannunta ta ɗauka suka nufi wajen matan nan suka kai suka ajiye. Salima ta fara zubawa, Rauda na saka ƙanƙarar suka ji muryar a tausashe sosai an furta "Rauda". Da sauri Rauda ta ɗago kanta don muryar nan ai ba muryar da za ta ɓace mata bace ko da a cikin mafarki ne. Idanuwansu su ne suka sarƙe da juna ita da Bara'atu. Da sauri ta ɗan zaro ido ita ma da ta furta sunan da waswasi, dan bata ga abin da ya haɗa Rauda da ahalin nan ba. Bata taɓa kawo wa ranta za ta ganta a nan ba. Ta zaro idon wannan karon da ɗan ƙarfi ta furta, "Rauda, ke ce?" Rauda ta lumshe idanuwanta da sauri ta ajiye abin saka ƙanƙarar, idanuwanta na tara ƙwalla tana kallon Atu. Miƙewa Atu ta yi tana ajiye wayar ta saman kujerar nan, ta ƙaraso da sauri ta kama hannun Rauda ta nufi waje da ita. Salima ta raka su da ido tana son bin su amma tana tsoro. Sai da ta ji mijin Rauda ɗin na faɗin, "Ikon Allah, biya maraɗi, dama aminiyar aminiyata tana gidan nan, muka yi ta neman ta." Yusuf da ke zaune cikin su kansa tamkar ya fashe masa dan tsananin ciwon da yake yi masa. Jikinsa kuwa zafi ne da shi na gasken gaske, idanuwansa a lumshe suke. Tun da ya ƙaraso ya zauna tun suna tsokanarsa cewar dama yaya lafiyar kura balantana ta yi hauka, har suka zura masa ido suka ci gaba da firarsu don sun zo wallahi bai isa ya kore su daga zuwansa ba. A cikinsu da yawa na son zantawa da shi amma sai haƙura suka yi don ƙarar alamu sun nuna ba zai iya doguwar firar ba. In dai ya ji surutun ya yi yawa ne yake buɗe idanuwansa ya rinƙa bin su da kallo. A ransa yana ayyana, "Ƙartun banza, sun zo da matan kun wani saki baki sai surutu kuke yi. Na zaƙu da ringa daidaitawa ba. An girma sai shirme." Sai dai bai furta a bayyane ba, ya dai yi wa kansa alƙawarin sai ya tura kowane wannan saƙon idan ya so su dawo su cinye shi. Suna fitowa ta nufi ƙaramin falon da suka bi ta ciki suka ƙarasa babban da Rauda, sannan ya cika hannunta da ƙarfi ranta ɓace tana buƙatar da yatsa ta ce, "Dama kina raye, kina duniyar, amma kika kasa ɗaukan waya rana ɗaya ki kira na, ki ji murya na. Ni da na damu da ke shine nake sintirin neman inda kike. Tunda na je wajen mama ta ce min bata san inda kike shiga ba, har a asibiti aka kwantar da ni dan damuwa. Ke shikenan ba za ki taɓa mayar da ni yar uwarki kamar yadda na mayar da ke ba? Kina cikin Nijar, zuwa inda nake gagare ki? Alhamdulillah tunda kina nan raye kuma lafiyar ki ƙalau. Ni ma daga yau zan cire ki a raina, na haƙura da zumuncin mu tunda ba kya so." Atu ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Dan wallahi Allah kaɗai ya san yadda ta ɗauki Rauda a ranta a lokacin da ta ga ta yi sati 3 cif a gidan miji ba Rauda ba labarin ta, sai ta shiga neman ta. Ta daina fushin, ta ringa neman layinta amma ba ta samu. Nan ta shiga ɗaga hankalinta da namijinta amma a banza. Sannu sannu har ta yi wata 2 a gidanta, sannan ta tada hankalin kowa har ya ɗauke ta suka je gidan su Rauda ɗin. A nan ne mama ta ce mata bata san inda take ba, kamar da wasa har sai da ta sha ƙarin ruwa don tunani da damuwar ina Rauda za ta je. Ina za ta je jama'a? Domin a duniyar Rauda babu abin da bata sani ba. Idan har Rauda ta ɓata, bata san inda za ta nufa ba kuma. A hankali tashe Rauda ta ƙaraso inda take kukan nan da sauri ta riƙo hannayenta, ita ma hawayenta na zubowa daga gurbin idanuwanta. Murya a raunana ainun ta ce, "Haba Atuna, dan Allah kar ki yi fushi da Raudanki. Idan kika yi fushi ina zan saka kaina ne? Ke kin san ba dai maganar bana son zumunci da ke ba. Idan ban yi da ke ba to da wa zan yi zumunci? Kin fita daga sawun ƙawa, kin jima da zama 'yar uwata. Wallahi na cire layin mu da muke magana da ke ne saboda na yi wa anti biyayya. Ke ma a yanzu da kike wuyan Wani so kike a ci gaba da irin na jiya? Kin yi aure Atuna? Babban burina ki zauna ƙalau a gidanki, ki fuskanci rayuwar aurenki, ki zauna lafiya da mijinki. So kike yi kullum na kwaso na zo mu wuni muna shirme har ki kasa kama darajar da ya dace ki kama a wajenta ta hanyar shimfiɗa rayuwar da ta dace a tsakanin ke da shi? Kin manta me kuka ce? Eh, muna iya auren mai mata, kuma muna iya shafe karatun da ya jima yana ɗauka daga wajenta, in dai ba da ya dace ta bashi ba ne. Dan Allah ki tausaya wa aminiyarki, ki yafe min. Atu na kallon ta ta tabbata wayan da ta saba yi mata dan ya sauko idan ta yi fushi take yi mata. Sai dai na yanzu ya matuƙar ɓata mata zuciya. Tana kallon ta murya a rauna ta ce, Wace antin ce zaki yi wa biyayya? Me kike yi a nan? Tun yaushe kika zo? Dama kina da alaƙa da Malik Yusuf ne?" Wajen kujerar da suka gama fira da Abdallah ta ja ta suka zauna. A zuciya tana tunanin me za ta faɗa mata dangane da tambayar wace antin da ta yi mata. Sam ba za ta so ta ce wa Atu ƙanwar mahaifiyarta ta ja mata kashe da hulɗar da ke tsakaninsu ba. Ta faɗa mata ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, ta nuna mata kwaɗayin da take yi. Ya dace a ta ƙoshi domin ta samu wanda ya dace a tare da Atu. Ta shaida mata yanzu Atu darajarta ta ƙara ɗaukaka, ya dace ta bata lafiya ta yi zaman aure. Kai tana ganin maimaita wannan kalaman ma Atu wani tashin tashina ne da ɓata wa kai rai a banza a wofi, domin duk abin da ƙanwar mahaifiyarta ta faɗa gaskiya ne. Zaren ba kalar yadin ba ne, shishshigi kuwa ba shi da wani amfani, kuma ba laifi ta ginu da taimakon Atu ba za ta yi ƙaryar hakan ba. A tausashe Rauda na kallonta ta ce, "Wanne kike son ji a ciki, Atu? Maimakon mu yi ta murna ganin juna shikenan sai rigima?" Atu ta ce, "Kowanne ina son ji malama, ba wani kowanne ina son ji." Rauda ta yi murmushi don ta tabbata Atu za ta neme ta dama, sai dai ta ɗan bata waje ne don ita ma ta huta da zagin da wasu cikin ahalinta ke yi mata. Tun suna zuwa makaranta tare, wani lokacin cikin 'yan uwan Atun da suke uba guda zaka ga ana yaɗa mata magana. Ko idan an
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.